Amma ya ce yana buƙatar ilimi, ya je school ya samu digiri har guda uku, har yau yana school. Allah ya taimake mu. Za mu da daman da mu gaya muku, dukkan wanda ke da da yana so ya shiga Gimpa ya karasa ilimin shi, wallahi ba mai hanya yau ya fi Shamsun Kwakwa. Ka neme shi ka samu admission daga Gimpa, ni ne na gaya muku, sauƙi kenan.
Na gode rafani na Papa Angola, wanda yake Angola ne a can da da muke a Ankarga. Wani ya ce Angola to ina ake sai da wuri, amma yanzu saboda faila sun sake. A hadaran babana kuma babban shehunmu na Ghana, Shehu Salisu Shaban. A hadaran babana kuma babban shehu, Shehu Ahmed Shaban. A hadaran babban shehun Fulanawa kuma ni bawa na Shehu Salisu
Ali Akutewa.
Shehu Ali Akutewa. A hadaran manya-manyan shahannanmu da suke nan ga, a hadaran manyan 'yan siyasa da suke nan ga, a hadaran manya-manyan sarakanmu na musulunci da suke nan ga, a hadaran iyayenmu maza da mata, a hadaran Saida Safiya jinin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, tana nan tare da mu. A hadaran iyayena maza da mata, yayannina da kannina, ina sallama na musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na farko, ina godiya zuwa ga shi rafani na wanda yake ya zo ya min kirari mai daɗi, Papa Angola. Bayan shi kuma godiya nake zuwa ga organizers wannan maulidi da suka kyautata zato, suka ga kaman ni ne zan zama hadimi na wannan zama. Na karɓi, na gode. Hadimi ne fa, ba chairman ba. Ai wannan manya-manyan shahannamu suna zaune, wane ni zan zama musu chairman? Hadimi ne na wannan zama, na karɓi, na gode. Bayan na yi godiya, yau abin da mu musulmai muke alfahari da shi, banda shahannamu, su ne sarakanmu. Sarakanmu na musulunci, na muna muku godiya da irin saduwa ko kuwa taruwan da kuka yi nan ga. Ina jin kuka sarkin kowane kabila ina nan ga. Wannan taro ne ba taro ba ne na duniyanci, taro ne na murna, taro ne na musulunci, taro ne na faila. Tunda an same ni na zama hadimi wannan taro, bai yiwuwa in zauna ni ma ban ce wani abu kaɗan ba, domin ba zan samu dama kuma ba wani sai sabon shekara in dai ina da rai.
Abinda zan faɗi kaɗan shi ne yau mu duka da muke zaune ga, na ce duka domin yawanci manyan mutane ne wanda yake sun fi shekara 40 sama. Muna da wani ababa guda biyu. Duka ababa guda biyun ga ababa ne da ke ina damun game da rayuwarmu. Amma doktoci sun ce in muka san shi, illan shi bai zama da yawa. Abin farko da ke damun kowane mutum, kowane mutum muna ce mai calories. Calories na waɗansu kwarurruka ne da yake ina cikinmu. In ma ka ci abinci ko ba ka ci abinci ba, wannan rana, kowane rana ka same shi. Amma ana yawan da samun su ne cikin cin abinci. Asali ba ciwo ba ne. Amma in ka wuce shekara 35, duka ya zama ciwo jikinka. Domin wannan calories na ina taimaka ma jiki ne mutum don ka samu lafiya. Amma mutum da ka wuce shekara 35, wannan ya zama excess. Kan da mutum ke nema ya zama ya cika mutum ya sami. In ka kara shi yana zama excess, ma'ana ziyada kenan ko kuwa karuwa. Sai doktoci suka ce, wai ina da kyau kowane rana mutum in dai ka wuce shekara 35, ka iya ka narkar da wannan calories da ke jikinka 2,500, mana 2,500 calories. Domin in ba ka narkar da shi ba, shi nan fa ina damun zuciyar mutane. Zuciyar mutum ya kamata yana bugawa, pa, pa, pa. Amma in calories ya ma yawa, sai ga zuciya na bugawa pa, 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 pa. Ina ma'ana ina damun zuciya. Suka ce, hanyar da za a bi a narkar da wannan shi ne mutum ka tashi ka yi tafiya, ka yi tafiya. Ko da kana da lafiya, ka yi tafiya. Yawan tafiya ina rakar da, ina narke wannan. Na biyu shi ne in ka iya ka yi exercise ko ka yi jogging, ina warkar da shi. Na uku suka ce in ka iya ka yi swimming, ina warkar da shi. Iyaye na ku min gafara. Na hudu sun ce masu mata in kana saduwa da iyalinka, shi kuma ina warkar da shi. Ko me za ka yi, in dai ya bar zuciyarka ya buga, ya buga, duka ya warkar da shi. Na biyu shi ne cholesterol. Cholesterol na biyu ke da shi. Muna da na ɗaya ana ce mai good cholesterol, muna da na biyu bad cholesterol. Good cholesterol na shi ina yaki da ciwo ko cuta da yake zai shigo jikinka. Ya kamata kowane lokaci shi wannan good cholesterol na sama, bad cholesterol kuma ina kasa. Shi menene cholesterol? Cholesterol nan kowane mutum ramin jijiyan shi misali kamar haka ne, da yake wannan rami jini ke bi ya shiga cikin zuciya, ya je sama kan kwanyanka, ya kuma fito. In kana yawan cin maiko ko kuwa mai, sai ga mai nan na liƙe ramin nan. Mai nan na liƙe ramin nan. Sai zai ga Allah ya riga ya halicce ka, ya san adadin jinin da yake ya kamata bi cikin wannan jijiya, amma saboda mai nan ya zo ya rage. Don shi mai jinin nan ya shiga cikin zuciya, za a pump shi ya fito waje. Sai ga ramin da yake ya narke, ba zai iya ya tafi kamar kan da ya kamata ba, ya like, ba, ya yake ya like, zuciya, jijiya ya like. Sai ga zuciyar na ina kumbura, ina kumburewa, dole ya force shi, cikin force shi na kumbure da zuciyar nan, kamar kan da in ka samo sabon balu, in za ka fura shi ya yana da wuya, amma in ka fura so ɗaya so biyu, fura shi bai da wuya. To wannan in ya ka fura so ɗaya so biyu nan, shi ke kawo wani ya zo ya kai har mutum a ce ya samu heart failure, ko za a ce abu da shi ne jiya, jiya, jiya muna fira, amma ga shi nan, domin zuciyar nan, bangon zuciyar nan ya yi taushi saboda Tura wanda yake ina turuwan nan da yake yi sama da kasan nan, ya ba bangon zuciya ya yi laushi. She ga wani kaɗan, she ga fargaba ko murna ko wani abu, she ga fa ya fasa zuciya. Allah ya kiyaye. In dai wannan abu bai fasa zuciya ba, akwai wani kuma cuta da yake bamu, ana ce mai hypertension ko kuwa hawan jini. Hawan jinin nan ba gaba da yake zuwa ba, in zai zo da mutum ina zuwa, ina ba da sign da yawa kamar ina zuwa. Amma yawanci mu ba mu san shi ba, so a wannan da nake son kowa ya sani, in ka fara ganin irin wannan sign, doktoci sun ce wa kowane ne zai samu hawan jini, wallahi, shi stroke. Kowane ne ke da hawan jini zai samu stroke. Ina baka sign, ina baka sign, ya kai kamar bakwai biyu ina baka sign. In ya zo zai karfi sosai, ya baka sign kamar awa 4, kamar stroke zai kama ka. Amma yawanci ba mu san shi ba. To, wance zai kama shi. To, shi wannan sign nan ne guda shine, kaga jinin nan da yake ramin jijiyar nan ya leaking nan. In jini ya fita ya wuce shiga cikin kwanyan mutum. In ya shiga cikin kwanyan mutum ya fito ya bi cikin mutum. To, in akwai like wanda ya yi tsanani, shi ga jini nan ya kasa shiga cikin kwanyan mutum. In dai yau bai shiga cikin, in jinin ya shiga cikin kwanyan nan, shi kwanya na hagu bai samu jini da yawa ba, shi ga kwanyan hagun nan ya yi ciwo, ya buga kwanyan. In ya buga kwanyan hagu, shi ga hannu, cikinka na dama ya samu stroke. In kowane jini kwanyan nan na dama ya buga, shi ga na hagu kuma ka samu stroke. Amma in zai zo, masu daɗin kai suke samun wannan stroke nawa. Wannan yana kawo gaba ɗaya shi ga bishi ya zama babu. Allah ya kiyaye. Shi akwai alamu da doctor suka ce, alama da ya zama na sauki, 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 kana tare da wani, sai kaga kamar ya tashi sai ya zauna. Ko kaga ya ce, "Na fara ganin kuwa." Abin da za ka ce ne, in dai kana kusa da shi, na farko sai ka ce, "Yi murmushi ko kuwa yi dariya gani." Wallahi, in ka ga mai shi bai ya yi dariya ko ya yi murmushi kan da kake so ba, to ka san alaman wannan ciwo zai kama shi. Maza maza, wallahi in an ga doctor wannan ciwo bai kama shi. Ya ce na biyu, a'a, ka ce ma mai shi ya faɗi wani kalma hakan da dai guda, kamar misali ka ce, ya ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Wanda ke mun san dai mun yarda mun imani, bakin da ya saba ce la ilaha illallah, faɗi shi kowane lokaci na sauki. Amma ka ce mai shi ce abinci mai daɗi, ko kuwa ana dafa abinci, to wallahi ka ga kamar ya yi biya mai shi ya faɗi maka shi zalla haka. To ma'ana alaman wannan ciwo zai kama shi kenan. Na uku, a ya iya ya yi murmushi, ya faɗi maka wannan abu, ka ce daga hannun shi biyu sama. In ya iya ya daga, wa ba wannan ciwo ke kamun shi ba. Amma in dai wannan ciwo ne, wallahi cikin ukun ga guda ya faru. Wasu ma suka kara suka ce, eh, ka ce ma mai shi ya yi ukun ga ya kare, ka ce wai ya fito da harshe shi, ka ce ya fito da harshe shi haka. In dai wannan ciwo ne ya yi kunga, ai na kamar kada ke yana ba da sign ne har ya zo kai ya zama stroke. In ka ce mai shi ya fito da harshe, in ya fito da harshe, to ka ga in ma harshe ya karkace ya je hagu ko kuwa ya karkace ya je dama, ko kuwa ka ga harshe da kanshi ma ya karkace ko ya yawa a bakin shi, ma'ana ciwon stroke zai kama shi kenan. Doktoci sun ce wallahi in dai an ya, in kaga aka ayya a kira ambulance, nan bamu da ambulance, ko kuwa a gudu da mai shi a kai hospital, to insha Allah an sare mai wannan ciwo na stroke. Allah ya kiyaye kowa. Ko da yake akwai Dr. Ulmai, ba ina mai shishigi ba ne, in ji turawa wana ce wai health tips shi ne ke ba mutane. Ina godiya zuwa ga once again shi rafani na Papa Angola ya bani sign kaman maluma sun fara fushi wai ina musu shishigi. Saboda shi na saya nan Iyaye na maza da mata, ku taimaka mini, kamar kada na ce muku ni hadimi ne, da so mu tafiyar da wannan maulidi har mu kare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jama'a, a takbir, a takbir! Allah ya saka maka da alheri. Wai kowa, musamman ma Badagombe, ya sha mamma na Musawa, ya girma, in an kira shi Dagomba, shi ce, "A'a, ku kira ni Bamoshi," domin an san Bamoshi yana gaban Dagomba. Madawoyi, yanzu ni da ku ne. Kowane mada minti 5, ka duba agogonka, ni ma in duba agogona. Za mu yi sari.
Arda.
Ka mu sari juna.
Allah Allah
Ina kiran Baba Ustaz, minti 5. Alhaji Shamsu Kwakwa ya yi magana kan cholesterol.
Allah taimaki sa.
Jama'a, shine mai iya maka yawa, abinda zai maka sauki, oats. Oat da muke shan ga, ka diba oat ka sa cikin cup, ka sa ruwa ya yi minti 10, kar ka dafa, sha shi haka da safe marance, da safe marance, sati ɗaya ya rage maka mai. Kwararren dokta wanda yake ya yi bincike ya gani, shi ya ba da wanga labari, kuma an jarraba an ga biyan bukatan shi. Allah ya sa mu dace. Ruwan sanyi.